النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. ضيفنا أهلا بك، هللت أنوارك، أنت بين أهلك قد نزلت دارك. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baya kan uwa masu kallon mu a wannan tasha mai tarin albarka, Misal Hausa TV, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai da ya kaddara haduwar mu da wannan fusako naku masu tarin albarka a wannan shiri namu wanda aka yi wa take da Zauren Wisal, wanda wannan zaure ya saba kawo muku hira da tattaunawa da wasu waɗanda ya kasance sun yi fice, ko dai ta ɓangaren ilimi ko ta ɓangaren kula da hankula da saita kwakwalen al'umma, ko kuma waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya huwace wa wasu abubuwa wanda suna da tasiri a al'umma, kamar attajirai da waɗanda ya kasance Allah subhanahu ta'ala ya ɗora jagoranci na ita wannan al'umma tamu ta Hausa Fulani a duk inda suke a faɗin duniya. To kamar yadda wannan shiri ya saba kawo hira da irin waɗannan fitattu a irin waɗannan ɓangarori da aka faɗe su a baya, a yau wannan shiri ya yi babban kamu, domin muna tare da ɗaya daga cikin attajirai ba a jihar Kano ba, kusan duk tarayyar Najeriya kamfaninsa sanannu ne, an san shi, shine Alhaji Abdulmanaf, wanda aka fi sani da Azman. Da haka ba tare ɓata lokaci ba, yau hiranmu insha Allahu ta'ala tana za mu yi ta ne da wannan babban attajiri. Da haka ba tare ɓata lokaci ba, Alhaji, yana mana gaisuwa irin ta assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Da farko Alhaji, zan so kaɗan mana bayani akan cikakken suna, saboda yawanci ba a san cikakken sunan ba, amma dai an fi shahara da sunan kamfani, ma'ana Azman, ko kuma su ce kawai Alhaji Abdulmanaf ko makamantansu. To za mu so masu sauraro da masu kallon mu su san menene cikakken sunan Alhaji.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni dai sunana Dr. Abdulmunafi Yunusa Sarina.
Sarina a wani gari kenan take?
Sarina tana karamar hukumar Garko a cikin jihar Kano, Najeriya. Yawa, tana cikin karamar hukumar Garko a Kano, Najeriya.
Na to Alhaji, ban sani ba ko yana da kyau masu kallon mu su dan san wani abu na tarihin rayuwarku.
Haka ne.
Mana mahaifa da yadda aka taso, karatuttuka da aka yi da makamantansu.
Haka ne. To ni dai an haife ni a garin Sarina, wacce take karamar hukumar Garko, a 1958.
Masha Allah.
Na fara karatuna na primary school a Sumaila Local Government. A nan na fara primary school. Na yi aji ɗaya zuwa aji biyu. Daga baya sai mahaifinmu ya taso daga Sarina ya dawo Kano. To ina ƙarami, mu uku ne aka samu a wannan makarantar, da ni da yayuna mutum biyu, Alhaji Sani Inusa da Alhaji Abdullahi Yunusa.
Masha Allah. Masha Allah.
Ni ne ƙaramin cikinsu. Lokacin sai na ga cewar ya kamata a ce an taso da ni an dawo da ni Kano ne ma. Mahaifina sai ya ɗauko ni muka dawo Kano tare da shi. Cancan baki ɗaya family ɗin namu aka ɗauko su daga Sari da muka dawo cikin garin Kano.
Masha Allah.
Da muka dawo cikin garin Kano, sai aka sa ni a makaranta Rimi City Primary School. Rimi tana nan, in ka tafi kamar kasuwar Rimi, to tana nan makarantar.
Ina take da Shahuci?
Baka kai Shahuci ba.
Kama kai Shahuci.
Eh, tana bayan Shekara Girls.
Bayan Shekara.
Yawwa, ga Shekara a nan, ita kuma bayan ta Rimi City Primary School. A nan na ci gaba da makaranta, na ɗora daga aji 2 har zuwa aji 7.
A lokacin ana aji 7 kenan.
A lokacin ana aji 7. Na gama makaranta ta a lokacin, to ban ci gaba da yin karatu ba. Dama ina makarantar allo. Mahaifina ya sa ni a makarantar allo ana koya mana. Da na gama primary school, sai ce to in ci gaba da karatun allo na, kuma in zo in rinka kallon harkar kasuwanci. Sai ya nuna min harkar kasuwa. Da farko dai ne masa addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Ya bani tarbiyya mai kyau, ya sa ni a layi mai kyau, wanda kullum ina alfahari da abin da aka yi min. Kuma kullum tsakaniya da mahaifana sai dai addu'a, domin sun bani tarbiyya mai kyau. Kuma tarbiyyar da suka bani ita nake mora yanzu, ita nake kallo yanzu. Saboda haka babu abin da zan musu sai dai in rinka yi musu fata Allah ya sa suna gidan aljanna. Dukkan kurakuran da suka yi, Allah ka yafe musu. So ina nan sai mahaifina ya gina hotel ɗin abinci.
Na sai da abinci.
Na sai da abinci. Ana kiransa Hamdala Hotel a nan tashar Nasarawa. Daga baya sai ce mu zo mu biyu mu rinka kula da wannan hotel ɗin. Ni ina zama da safe, shi kuma ɗayan yana zama da yamma.
Ma'ana ku kuke dafa abincin ko kuwa ana dafa?
Ni Ne manaja.
Manajin kuke?
Manaja ne. Masu dafa abinci da masu kawo abinci daban, amma ni ne manaja, ni ne kuɗi in ba da kati a kawo maka. Yanzu idan ka zo kace kana son shinkafa, sai ka biya kuɗi, sai in ba da kati, sai a kawo ma shinkafa. To haka muke. Muna nan muna ta yi har da ya ga ƙwazona da iga yadda nake mai da hankali da kula da gurin, sai ce to abin da zai muni, bari yi mun ƙa'ida ta kullum in rinka kawo masa kaza don neman samun wani abu.
Ma'ana a da kamar ba a yanke muku wani abu da ake baku ba.
Duk abin da aka
Abin da aka yi za ku tattara ku bashi.
A bashi.
Shi kuma abin da ya ga a ciki zai iya muku alheri ya ɗanyi muku ya in ma bai ba shi Gaskiya ne.
In ma bai ba ba damuwa. To wannan abin da ya gani, wannan magana akalla mun kai shekara 3 muna yi.
Kaga bambanci tsakanin yaran da da yanzu.
Yawwa, akalla mun kai shekara 3 ba kuma ba ni da wani abu, ba kuma duk sanda aka yi za a tashi a yi lissafi a bashi abinsa.
Allahu Akbar.
Yi ware wanda za a je a yi cefane, a yi cefane, a yi komai. Da iga lallai damar na ya ce to bari mu maka ka'ida, ka rinka kawo mani fan 10.
Fan 10.
Fan 10 ta wannan lokacin. Ya ce kullum ni kawai ka kawo fan 10, ba ruwa na da abin da za ka samu ka je ka samu. Abin da yi min zafi. In ma wani zai kan fan 10. In ma fan 10. Ta wannan lokacin.
Kaga wannan ya taimaka gaskiya.
Malam, haka muka rinka yi da shi har abu ya bunƙasa. Na ga cewa to bari in sake neman wata sana'ar ina domin haɗa. Sai na shiga sai da Coca-Cola.
Coca-Cola.
Eh.
Ma'ana zuwa kai ka buɗe kanti ko kuwa zuwa suke kamfanin ne suke zuwa suke kawo maka?
Yes. Kes ne da ni, sai na yi kes, na sai kwalabe, sai na rijista a kamfanin Coca-Cola.
Sai ake kawo min lemu.
To amma ya kai ka samu wannan wayewar ta ka je ka yi rijista, ba ka koyi ka zama ɗan kayi nayi ba kamar yadda da wasu zaka gaske?
Da rijista na je na yi, aka ban kati, ake kawo min lemu a ajiye mun katan 20, katan 10, katan 15 a kawo mini.
Masha Allah. Yau shekara nawa kenan, Alhaji, da wannan abu?
To, magana da nake maka ta kai shekara 37.
Masha Allah.
Kuma da takwas. Wannan magana da nake maka ta kai shekara 37 zuwa 38.
Sun 70 years kenan.
Eh.
Masha Allah, ina ji, Alhaji.
Wannan sana'a da nake ta lemu, sai Allah ya ɗaukaka ni a kanta sosai.
Ga kuma waccan harkar ta abinci.
Ga kuma waccan harka ta manajan Manajan hotel.
Ta manajan.
Da Allah ya ɗaukaka ni a kanta sosai, nake samun baƙi daga Maiduguri, suna zuwa suna sayan lemon a gurina.
Tun daga Maiduguri?
Tun daga Maiduguri suke zuwa Kano su sai lemon a gurina.
To a lokacin su can Babu kamfanin?
Babu. Babu.
Baya
Babu, babu. Aka sai Kano, arewa sai Kano kawai.
Ikon Allah.
Kano ne kaɗai yake da kamfanin Coca Cola kuma yake sai da Coca Cola. Duk shahin wannan wayan da suke kusanci da mu zuwa suke Kano su siya. Sai Allah ya hore mu wa'annan baki suke zuwa suna siyan Coca Cola a gurina.
Masha Allah.
To ma da ibn ƙasa, ina tabbatar maka a wannan lokacin ina da kes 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 sun kai guda bakwai, ina kafa rassa.
Masha Allah.
Ina idan na ga akwai jama'a a guri, sai in je dan aji kes ina a gurin nan.
Yayi, masha Allah.
Mahaifi na mun pick up a Korukura.
Kurkura, eh.
Ta kai gargara, sai in je idan ma ba a kawo min nan ba, domin buƙata ta tafi ƙarfin allocation ɗina.
Ikon Allah, abu ya bunƙasa sosai.
Abu ya bunƙasa, buƙata ta tafi ƙarfin abin da ake ba, sai na rinka zuwa na siyan allocation ɗin wasu. A lokacin da har mutane suke gaya mun kugiya uwar nema saboda zafin nema na.
Ba tun da dama haka aka taso.
Duk mutumin da isan ƙuruciyata bai san zauna ba.
Ba lalaci.
Babu.
To.
Ma lokacin da nake manajan hotel, da asuba nake tafiya Abbatuwa, nake siyo kayan naman shanu da za a dafa a wannan hotel, in siyo ajiye, na tafi yan kaba su tattasai da tumatir na kawo ajiye, sannan koma gida in wanka in fito. Duniya ka nake.
Sai ka je Abbato, ka je yan
Sai na je Abbatuwa na fara siyo nama na kawo.
Kawo, sannan ka tafi yan
Sannan kawo miya in kawo.
Ka kawo.
Sannan ko sa riga mu fito hotel, kafin in dawo masu abinci sun kammala abinci.
Masha
Duk mutum mai isan kuruciya ta zai gama wannan.
Masha Allah.
To haka lokacin da na kai wani manzali, sai na nemi shi mahaifin mai imin afuwa, wanda ike zama da yamma, mu bar masa hotel din ya ci gaba da running ɗinsa, ni a ƙyale ni ci gaba da harkar Coca Cola can.
Abu yana ta bunƙasa.
Yawwa.
Ta buɗe
Saboda yawa yana ta buɗe a rasa, suna buɗuwa kuma ina samun baki. Mahaifina ya ce shi kenan, ya yi daidai. Shi wanda yake kula ya ci gaba da kula ga baki ɗaya da safen har yamma. Ni kuma sai aka yi min afuwa, aka ce in je in ci gaba da wancan harkar. Na je na ci gaba da harka, ina ta yi, ina ta yi ta Coca Cola har ta kai wani munzali da ita ma abubuwa suka ya fara yawaita na wannan layin, sai na batta, sai na koma kasuwanci na tsimma, ma'ana kayayyakin sawa.
Ita ka bar haka Coca Cola ne?
Na sai na batta ita ma, sai na barta, sai na koma sayan kayayyakin sawa na yara, ina saya ina kawo Kantin Kwari ina saidawa.
Ana irin wanda ake ɗinka ɗin nan.
Eh.
Wanda ai zaka gansa a tasha haka mutane suna yawo da su.
Wanda ana Yana ce musu 'yan kanti.
'Yan kanti.
Yawwa. Irin su. Sai in saya in kawo mu rinka siyarwa. Ina nan, ina nan, sai na ce to, gadon gidanmu gado ne na sufuri, ma'ana na harkar motoci. Ya kamata a ce ni ma in shiga wannan layi na gadon gidanmu.
Harkar sufuri.
Harkar sufuri.
Ma'ana da ita ka fara kenan.
Eh, bayan
Bayan duk kayan wancan manajan hotel.
Na kula na
Sannan kuma aka gangaro.
Sai na koma harkar sufuri.
To.
Harkar sufurin nan da nake yi, mahaifina da 'yan uwana, yayuna, Alhaji Sani da Alhaji Audu, Allah ya musu albarka.
Alhaji Sani da Alhaji Abdullahi. Amin ya Allah.
Allah ya musu sakamako da gidan aljanna.
Amin ya Allah, amin.
Sai suka taimaka mini, sai na kukkulla, sai ne motoci guda uku. Trailer.
Na dako.
Mai ɗaukar kaya da mai ɗaukar mai.
Masu ɗaukar.
Ai muna da bodi da muke ɗauko sukari da gishiri da kananzir na garwa, duk muna kawa. Mahaifinmu yana sai da wannan kayayyakin a cikin tashar Nasarawa da siminti.
Ana motocinsa ne suke masa?
Eh.
Suke ɗauko masa kayansa.
Suke ɗauko masa kaya. Sai na shiga wannan layin. Ina nan ina yi, ina nan ina yi. Akwai wata shekara 1988, ba zan manta da ita ba. Sai Allah yi baiwar gyada da yawa a wannan shekara 1988. To da yake ni kamar abin da na gaya ma, ba mutum ne mai kasala ba, mutum ne kuma mai kunga-kunga, mutum ne kuma mai leƙe-leƙen harkoki.
Duk da ga za a amfana za a shiga.
Yawwa, sai na ga cewa ga ana ga ta shigo ana sayarwa da gyada, saboda haka su ce a ba su hayar bodi ta je ta ɗauko musu gyada a kasuwar ƙauye. Sai na ce, "Ah, to ni ba leƙa wajen gyaɗa can ba ne ne ya ake ne ne?"
Jarabawa.
Sai a kan
Kano.
Sai na zaɓi siyan gyaɗa. Sai suka ce a lokacin suna siyan tan ɗin naira 1,400.
Na wancan lokacin.
Na wannan lokaci 1,400. Sai na ce to, ya matsayin biya? Aka ce kana saukewa za ka ajiye ba
Kenan.
ka san mai ƙaramin ƙarfi, dole sai ka fara binciken.
Eh, na ga ka zo
Koma.
Gaskiya ne, kana zo a riƙe.
Abin da za ka kake cin abinci. Akwai Nigerian Oil Mill, akwai Noma, akwai Kano State, akwai PS Mandaridi, akwai gidan Aminu Ƙofa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, akwai Tahir Oil, duk suna sayan wannan gyada. Ni ma sai na fara zuwa kasuwannin ƙauye ina siyowa. A lokacin akwai a ƙasar Zamfara, Gusau, wato babu inda ya fi su gyaɗar. Sun yi gyaɗa sosai kuma ta yi musu kyau.
To har wajejen yanzu inda ya shahara da gyaɗa yanzu irin su wajejen Zaki Biam ɗin nan.
Ai a wannan lokaci ai Zaki Biam ai bata kai Gusau a gyaɗa ba.
To, masha Allah.
Ƙwarai kuwa, 1988 nake gaya ma. Bata kai Zaki Gusau bata kai Gusau a gyaɗa ba.
Masha Allah.
Da gyaɗa da auduga Allah ya musu bayawa wannan lokacin.
Har sun fi Funtuwa in auduga ce kenan.
Ai sun fi Funtuwa.
Masha Allah.
To bayan ina kawowa sai na samu aminai, abokai, su Sani Mallaha, har yanzu yana nan da ransa.
Masha Allah.
Ɗan kasuwa ne shi ma, Allah ya mar arziki. Kuma a gaskiya sun nuna mun ƙauna.
Allah.
Wallahi sosai mala.
Sai suke ce, to Abdulmunaf, tun da kai kana Kano, mu ma muna kawo kayan nan, me zai hana ka rinka karɓa kana shigarwa kamfani ka biya mu? Shi ta ba ni kuɗi ne. Sai suka ce, a kai kake kasa mutane, ka rinka shigar, mu rinka shigarwa da sunan ka. Da to in kun ga ba na yadda.
Shikenan.
Wallahi malam, su Sani Mallaha suka rinka kawo mini gyada. Allah ya ba shi ma kuma Allah ya ba shi jama'a. Ganin duk sai abokan sai suka zuwa Abdulmunafi ko Abdulmunafi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.
Malam, na rinka sayan gyada ina shigarwa kamfanin nukan nan, a biya ni in biya su, a biya ni in biya su. Allah ya ji kan Garba Edi Talban Kano.
Talba.
Shi ma yana sayan gyada. Sai ya kirawo ni har ofis ɗinsa, ya ce, an ce kana samun gyada. Na ce, eh ranka dai, ina samun gyada. Ya ce, to ya za ka yi ka rinka kawo? Na ce, a ranka dai, in ka ce a kama ai kayan siyarwa sai a kawo maka. Sai ce, to ina so zan rinka siya. Na ce, to ranka dai, mafi yawancin gyada nan ta baki ce, ya maganar biya? Wani da maganar biya.
Ba da kar ka je ka shiga har
Ba tare da baƙi ne suke kamu, baƙin nan suna so a biya kuma gidan gobe su dawo.
Gaskiya ne.
Suna da yara da suka ajiye masu siya musu kaya, so sun taho kan sun kawo, suna so a ba su kuɗin su koma.
Koma suna zuwa sayan, gaskiya.
Sai ya ce mini, duk lokacin da aka shigar ka kawo takaddunka, in bai wuce ƙarfe 3 ba na yamma zan biya ka. Alhamdulillah, na gode malam. Wallahi haka muka yi na tara wa Talaba dalar gyada da yawa a wasu tantunan su a Sharaɗa da yawa. Kuma duk sanda aka yi yana biya na, duk sanda aka yi yana biya na. Dama ce inda aka takardu kafin ƙarfe 3 za a biya kuɗi. Duk sanda aka yi ana biya na, ni kuma in ɗauko kuɗi in biya mutanen nan. To muka yi ta yi, muka yi ta yi tun daga nan Tafawa Ɓalewa Road zuwa gidan Aminu Ƙofa da yake a Club Road.
Club Road.
Babu inda ba na harka ba, kuma inda ba mai harkar nan mun yi ta lafiya mun kare lafiya da ni da jama'ar nan da nake gama ba.
To magana sufuri fa wadda ka ɗauko ɗazu ita kuma?
Eh, ai sai na ajiye, sai na koma.
Ok, daga sufurin ka.
Saboda dama na gaya maka, sai na ga mutane suna zuwa ɗaukar motoci, ana ɗauko musu gyaɗa a kasuwanni.
Sai ka latsa.
Sai na ce, a sa ba.
Ok, sai ka kuma sai ka ga
Sai na tafi Lagos ɗauko kayan kasuwa, sai na koma neman motocin su domin sufurin ɗaukar gyaɗa.
Taka.
Tawa.
Motocinka ne kuma?
Gyaɗa tawa ce, ni ma ina tura mutane su siyo mu. Duk ƙauyukan nan da ka sani ba inda ba a siyan gyaɗa. Duk ƙauyukan nan, ƙauyukan Bauchi ne, ƙauyukan Maiduguri, ƙauyukan can bakin suna ka yana zai zuwa ɓangaren Gusau. To malam, muna nan muna nan muna harkar nan har lokacin ɗauke wata izo. Da ɗauke wata izo sai na ci gaba da harkokina na yau da kullum, na tura motoci na Lagos. Don tara dalar gyaɗa da yawa, lokacin da ya kira wuni sai ce, Abdulmunafi. Na ce, ranka daɗe, zan sai da gyaɗa ta, za ka siya? Sai na ce, a ai bani da kuɗi. Sai ce, to ya za zan sai da gyaɗa? Na ce, to ranka daɗe, abin da kake shi za a yi, tunda ni bani da kuɗi na zan siya ai. Sai ce, to za ka je ka ɗauki gyaɗar nan ka rinka sayarwa da ita bisa amana, abin duk da ka siyar ka kawo mini, in na gama sallame ka. Na ce na yadda zan yi. Wallahi abin da muka yi da Talaba kenan. Na ɗauki gyaɗan nan na rinka sayarwa, kuma ita ni na inda kuma ka kan kuɗi ha.
Kenan kuwa.
Shi ma inda na muka ya ce kullum duk kamfanin da zan shigar wanda zai ban kuɗi zuwa yamma ne in ɗauki kuɗin san kai masa.
Shikenan.
Duk kamfanin Biya ni ne in ɗauki kuɗin nan kai masa.
Kenan. Sai ka zauna lafiya.
Wallahi na zauna lafiya. Muka yi muka ƙare da shi tas. Lokacin da muka yi, ina zuwa in gaya mahaifina, sai ce to idan kuka gama, in yi tambaye ka abin da zai baka, kar ka gaya masa, ka ce duk abin da ya baka Allah ya mar albarka. Na ce to.
Tarbiyyar manya.
Eh, ala gafarta malam, wallahi da muka gama ya ce to Alhaji Muhammad Abdulmanafi, me zan baka? Na ce al'aran ka ne, duk abin da ka ban Allah ya masa albarka. Yace ai haka. Nace ai kenan, duk abin da kai Allah ya masa albarka. Ya ɗauko kuɗi mai tsoka mai yawa ya bani. Na yi godiya, na tafi, na je na ɗebo 'yan uwan na da Alai Sani da Alhaji Audu, muka zo muka same shi a gida, muka yi mar godiya na abin da yi mu. Saboda haka shi ma ne masa addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kyauta kuburinsa.
Amin, amin. Alhaji, zan so saboda yanayin lokacin namu, gashi hira ce mai cike da abubuwa gaskiya na izina da abubuwa wanda musamman a yanzu matasa masu kuɗi da sauransu ya kamata, masu neman kuɗi ya kamata su ji ta tsarin da aka ɗauko. Sai kuma gashi lokaci ya mana halinsa, za mu je hutun rabin lokaci. Amma so da ke muna dawowa mu shiga ita harkar abin da shafi harkar mai. Yadda wannan insha Allah masu kallon mu, gashi mun ɗauko hira da Dr. Alhaji Abdulmanaf Yunusa Sarina, sai kuma ɗan lokaci ya ɗan mana wannan, za mu je hutun rabin lokaci, amma insha Allah ta'ala za mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu. Assalamu alaikum.